Ma Allah subhanahu wataala da'a, la'annahu dakhalu fil ilmi al-ghaib, saboda wannan ya shiga a cikin ilimin gaibi, allazi ista'sara Allah bihi, wanda Allah subhanahu wataala shi kadai ke banta da ilimin gaibi, wanda yake allamul ghuyub, shine masanin abin da yake ɓoye. Daidai nan ajiya muka tsaya muka aji karatu. Allah subhanahu wataala ce: al-yawma isal ladina kafaru min dinikum. A yau mun yanke tsammani daga kafirai daga addininku. Kenan an yanke tsammanin su kafirai daga addininku na za ku yi ridda ku bar addininku ku dawo ku shiga cikin nasu. Ai in kada dama'ul kafirina, an yanke tsammanin kafirai minkum daga gare ku na cewa ku yi ridda ku bar addininku ku koma ga wancan addinin da suke yi na bautar gumaka. Wa ya'asu an tarji'u an dinakum, su ma an yanke tsammanin su komo ga addininku. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ya'asu an tarji'u ila dinihim, sun yanke tsammani na hukuma zuwa ga addinin su abadan, har abada, saboda shi addini haske ne. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai suka ta yi hijira ta farko a Habasha, daga cikin abin da Najashi yake tambaya: shin wannan addini an shiga ba a hita? Eh, in an shiga ana hita. Sai Jafar bin Abdul Jafar sai ya bashi amsa, sai ce a aka shiga ba a hita. Sai ce haka haske yake, idan mutum ya shiga a cikin haske ba zai sake shi hita ya koma cikin duhu ba. To su ne su an ɗebe tsammani ga kafiran, sun ɗebe tsammani na ku yi ridda ku bar addininku. Su ma haka an ɗebe tsammani ga waɗancan kafiran, su ma su hita daga cikin nasu su dawo cikin naku. Allah subhanahu wataala ce: fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Ai la takhaful mushrikina, kada ku ji tsoron mushrikai. Wala takhafuhum, kada ku ji tsoron su. Wa khafuni, ku ji tsorona, inji Allah subhanahu wataala. Ansarakum alaihim, zan taimake ku akan su. Waja'alakum fawqahum fid dunya wal akhirah, kuma zan saka ku sama gare su duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ce: al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau kana kammala muku addininku, a yau na kammala muku addininku. Ai akamaltu lakum shari'atin, na kammala, akamaltu lakum shari'ati, na kammala muku shari'ata, bi bayanil halal wal haram, da bayanin halal da haram. Wannan aya ba ita kaɗai ce ba, malamai sun tattauna suka ce ayar da ƙarshe ga sabka daga cikin ayoyi ita ce ayar da take cikin Suratul Baqara, da Allah subhanahu wataala ya ce can: yawma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aga abun suka ce ayar mata kwanta mu. To shine Allah subhanahu wataala ce an kammala muku addinin ku, ai shari'a. Allah subhanahu wataala ya kammala muku shari'arsa na bayanin halal da haram. Ayar da nake lalabe ta zo: wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Suka ce wannan aya daga cikin ayoyi ita ce ayar da a ƙarshe ga sabka. Ga zancen wasu malamai za a iya samun wani zancen da ya saba ma wannan, amma suka ce wannan aya ita ce a ƙarshe ga sabka. To wannan aya Allah subhanahu wataala ce a yau mun kammala muku addininku, shine a ranar hajjil wada Sallallahu alaihi wasallam yayi. Ai mun kammala muku shari'a. Allah subhanahu wataala ce na kammala muku shari'a. Abinda wannan aya kenan take nunawa cewa bayan wannan aya to halal, saukar da halal ko haram shi kuma bai koma sauka ba. Abin da ya shafi halattawa ko haramtawa daga wannan aya ita ce ta ƙarshe. Wa tamamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata, bil hidayati wat tawfiqi ila aqwam ad-dariq, da shiryar wadda ni muku ku bayi Wa tawfiqi, da kuma datar da ku, ila aqwam dariqi, akan hanya wadda take, ila aqwam dariqi, akan aqwam dariqi, ila akan hanya wadda take madaidaiciya. Wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yadda muku addinin musulunci, na yadda muku da musulunci addini, cewa Allah subhanahu wataala ya yadda mu musulmi cewa musulunci shine addini, a cikinsa za a bautata ma Allah subhanahu wataala. Ai ihtar lakum al-islam dinan, na zaɓan muku musulunci ya zama addini gare ku, min bainal adyan, na tsakanin addinai. Wa huwa dinul mardiyun, shine addini wanda yake yardadde, allazi la yaqbalu Allahu dinan siwahu, wanda Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wani addini ba in ba addinin musulunci ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Ali Imrana: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wanda duk yayi wani addini, wanda duk ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba yayi, to ba za a karɓa masa ba, a ranar lahira zai tashi cikin hasararru. Wa man iḍṭurra fi makhmasatin, duk wanda ya buƙatu a halin yana mai jin yunwa, gashi matahi, tahiya wadda take ba ta saɓan Allah ba, yana cikin tafiya ya kai cikin daji, ba gari kusa ba gari nesa, kuma gashi ya galabaita, babu abinci, sannan kuma gashi ya kai ga irin waɗannan abubuwan da aka zadanga a baya wanda yake haramun ne a ci su. To a halin yunwa, don kada rayuwar shi ta salwanta, to an halatta masa ya ci waɗancan abubuwa da aka haramta. Wanda yake yana matsananci na yunwa, gaira mutajanibi lil ism, ba yana karkatawa ɓangaren zunubi ba a ɓangaren tahiyar tashi, tahiyar tashi ba ta zunubi ba ne, ko ba ya nufaci tahiyar ba ne, ya zama tahiyar da zai yi tahiyar niyyar ya zama bai riƙi guzuri ba, bai riƙi abinci ba, kawai niyyar tafiyar cewa ai an ce a ci motsa in an shiga matsi, kawai da wannan niyyar ya ƙulla tafiya, to wannan shi ba a halatta masa ya ci ba. Amma tafiya buƙata ta kama, yana cikin matsananciyar jin yunwa, ya yi daidai yunwa a cikin daji, daidai ga wata dabba ta mutu. Ta masa ya ɗebi wani abin da zai ci na naman nan, ya ci daidai buƙatar shi. Wasu malamai suka ce ma ya yi guzuri in yana nesa, in ya kai daidai inda ya samu gari inda zai samu abinci wanda yake ba wannan ba, sai shi watsi da wancan. Allah subhanahu wataala ce ba yana karkata zuwa ga aiki na zunubi ba. Fa inna Allah ghafurur rahim, Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Ai fa man alja'atuhu daruratan, duk wanda lalura ta buƙatar da shi, ila tanawalu shay'in, zuwa ga ɗaukar wani abu, min na abubuwan da aka haramta, an ka haramta, almazkuratin, waɗanda aka ambata, fi maja'atin hala kaunihi ghairu ma'ilin ila al-ism, yana jin yunwa, halin kasancewarsa bai kasance yana karkata zuwa ga zunubi, zuwa ga aikata zunubi ba, wala muta'ammidan lidhalika, kuma ba shi na da gangancin aikata haka ba, fa inna Allaha la yu'akhidhuhu bi aklihi, Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da laifin ya ci wannan abun ba. La'anna darura, cewa ita lalura, tubihu mahzurat, tana halatta abin da yake aka haramta. Allah subhanahu wataala ce: yasalunaka ma za uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wataala ce: yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambaye ka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, menene ya halatta gare su? Ai yas'alunaka ya Muhammad, suna tambaye ka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mallazi uhilla lahum, menene ya halatta gare su, minan mada'im, na abinci, wal ma'akili, da kuma abin da ake ci. Wal uhilla lakum at-tayyibat, kace an halatta muku abin da yake halal, Abin da yake mai daɗi. Ay qul lahum, faɗa gare su, ubiha lakum mustalazzatin, an halatta muku abin da yake mai daɗi, wa ma laysa minha bi khabasin, da kuma abin da yake babu guba a cikinsa, babu wata cuta a cikinsa. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya halatta ma bayansa, ya aka duba amfani ne. Duk abin da aka ce a ci a shari'a, akwai amfani ga jiki, akwai amfani ga rai, sannan kuma akwai amfani ga shi rayuwar ɗan adam ɗin. Amma duk abin da aka haramta masa, to akwai cutarwa a cikinsa. Shine Allah subhanahu wataala ce an halatta muku abin da yake mai daɗi, banda wanda yake mai muni, banda abin da yake mai guba. Abin da aka san guba ne, to ba za a ci shi ba. Abin da aka san zai halaka rayuwa ko zai salwanta ta, to haramun ne a ci shi. Ai wa harrama kullu mustaqadara, an haramta muku dukkan abin da yake mai kazamta, abin da yake mara kyau, abin da yake yana da illa. Wa ma allamtum min aljawarih, da kuma abin da kuka sanar da shi na farauta, abin da kuka sanar da shi na farauta. Ai wa uhilla lakum saydin ma allamtum, an halatta muku ku yi farauta abin da kuka sanar, allamtum, abin da kuka sanar da shi, min aljawarihi, na dabbobi waɗanda suke masu farauta. Wahiyal kilab, su ne karnuka, wa nahawha, da abin da ya kama da shi, da abin da ya kama da su, mimma yastadu bihi, na abin da ake farauta da shi. An halatta in su suka kamo waɗancan abubuwan, suka kama dabba ta daji, kare in aka sake shi ya kama dabba ta daji a wajen farauta, to an halatta a ci shi. Mukallibi na, wanda kuke kallaba masa, ai tu'allimina, wanda kuke sanarsuwa, lil kilabin, na karnuka, al istiyadu, ya je ya farauta. In ya kamo, ya halatta a ci da tare da sharuɗan da za a ambata. Ƙala Zamakhshari, Zamakhshari ya ce alƙalbu mu'addabun aljawarih, shine karen da aka sanar da shi na shi ya farauta ɗin, kuma aka tarbiyyantar da shi akan haka, wa ra'idaha, aka tarbiyyantar da shi akan farauta ɗin. Washtiqaqihi min alqalabi, an tsago wannan kalma ne daga qalab, la'anna ta'diba aksara mimma yakunu fil kilab. Mala ya ce saboda ladabi da dama yake kasancewa ana yin su ne ga karnuka waɗanda suke na farauta. Ta'allimuna hunna, wanda kuke sanar da su, mimma allamakum Allah, na abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da ku. Ay ta'allimuna hunna, injin din cin bai da mai, kuke kuna sanar da su doraqal istiyat, doraqan istiyat, hanya ta farauta, wa kaifiyatu tahsil, da kuma yadda ake yin wannan farauta, wa kaifiyatu tahsil sai da kuma yadda ake yin farauta din. Wa hadha jazaa'u mimma allama, wa hadha juz'un mimma allamahu Allah lil insan. Wannan wani kaso ne na abin da za ku sanar da su, wani kaso ne na abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da dan adam. Fakulu mimma amsakana alaikum, to ku ci abin da suka kama gare ku. Ay fakulu, ku ci, mimma amsakana lakum, na abin da suka kama gare ku, min as-sayd, na farauta. Iz lam ta'kul minhu, amma in bata ci ba ita dabba din, in karen bai ci ba. Fa in akalat fala yahillu akalahu, in abin da karen ya kama in ya ci, to bai halitta a ci shi. Lokacin da aka ga zabo ko aka ga zomo ko aka ga ɗaya daga cikin dabbobi na farauta aka saki kare, lokacin da ya kama sai ya zama ya ci abin, to baya halitta a ci shi. Ai idza ursilat li hadisin, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arsalta qalbaka, idan ka aika karanka almuallam, wanda ka sanar da shi, faqatala, ya kashe dabba, fakul, to ka ci abun. Wa idza akala, idan ya ci abin da ya kama sai ya ci, to fala ta akul, ba za a ci ba. Fa inna ma amsakahu ala nafsihi, shi ya kame wannan abun ne ga kanshi, ya kama ma kanshi ne, ba wai ya kama, ba ya kama dan ya kawo ma ba. Idan aka samu Shi karen ya ci wani kaso daga cikin dabbar, ko da ya kawo sauran ba za a ci shi ba. Wa alamatun muta'allam, alamar cewa karen da an ka sanar da shi kuma ya fahimta, aka sanar da shi ya fahimta, an ya tarassala idza ursila, shine ya tafi idan aka sake shi. Kenan nan ga mahorauta a fahimci wani abu cewa in ka zo da karenka wurin farauta ba saki ne za ba, yana ga hannunka. Lokacin da ka ga naman farauta, to lokacin za ka sake shi. Amma so da dama mafarauta da suke zuwa farauta, ai karen ba ga hannunsu yake ba, karen yana sake. Bayan yana sake, wani ma yan saki ne sai ya kire ta arnan sarki, ya yi kuwa ya saki karen, karen ya sheƙa can tare da wasu karnukan su yi gumurzu. Wataƙilan karen ma sai ya ƙwace daga wani kare, sai ya ƙwace daga wani kare. Shi ne aka ce wanda in aka sake shi aka sakai to zai wai zajar idza zujira, kuma ya zama ya tsawata idan aka yi masa, in aka ce ya aka hana shi ya zama ya hannu. Wa an yamsuka sayd fala ya akul minhu, kuma ya kama wannan abin farauta ba tare da ya ci ba, ba tare da ya ci wannan abin farautar da ya kamo ba. Wa an yaskura samallahi inda irsalihi, kuma a ambaci sunan Allah lokacin da aka saki karen, lokacin da aka saki karen. Fa hadhihi arba'u shurut, waɗannan su ne sharuɗa huɗu li sihhatil akali min as-sayd al-qalbi al-muta'allim, na cin abin da na cin farautar da kare ya kamo. Sharɗi guda huɗu na cewa karen in aka sake shi ya zama yana tafiya, in aka tsawace shi ya zama ba zai tafi ba, in ya kama kuma ya zama bai ci ba, in za a saki ne sunan Allah lokacin da za a sake shi. Wannan shine sharaɗi guda huɗu. Amma kamar yadda hadisi ya yi magana cewa idan ka saki karenka wanda kai ka sanar da shi farauta, ko da ya kama, sai aka samu wani karen ya zo wanda kai ba karenka ba ne, suka yi tarayya suka kashe dabba ɗin, to ba za ka ci dabbar ba. Saboda mi? Samun wani kare wanda yake ka jahilce shi, samun jahilin kare a wajen wanda yake kai baka sanar da shi ba, baka san mai shi ko ya yi bismillah ba ko bai yi ba, ko ya cika sharuɗan sakin karen ko bai cika ba, baka sani ba. Don haka in ya kama ba za a ci ba. In suka yi tarayya su biyu da karenka da karen wani suka kama dabbar, ba a ci. Amma kare wanda yake ake cin abin da ya kama shine wanda ya cika sharuɗan a yi farauta da shi, ya cika waɗannan sharuɗan, yana ga hannun mafarauci. Lokacin da ya ga nama zai saki ne sai shi bismillah. Kuma da sharaɗin in ya kama kada ya ci, in ya ci wani ɓangare daga ciki ba za a ci ba. Wannan dokoki da Allah subhanahu wata'ala yake kawowa na shari'o'i, Allah subhanahu wata'ala yana kawo su ne don mi? Don mu bayi mu ɗauke su mu yi aiki da su. Cewa addinin musulunci kowane ɓangare an yi magana, ba abin da ƙur'ani bai yi magana a kansa ba. Wasu smallahi alaihi, Allah subhanahu wataala ce ku ambaci sunan Allah gare shi inda irsalihi, lokacin da za a sakin karen. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kada ku kauce ma dokokinsa. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawa hisabi ne. Ay raqibu Allah, ku kiyaye dokokin Allah, fi amalikum, ga ayyukanku. Fa innahu sari'un mujazatin lil ibad, saboda Allah subhanahu wataala mai gaggawar sakamako ne ga bayi, mai gaggawar sakamako ne ga bayi. Kada wani ya ce ai ya ji ana cewa shi babu ruwan shi, ya ji ana cewa kare sai an yi kaza, sai an yi kaza, matsayinsa na musulmi sai ya ce ai shi ba ruwan shi. Wannan in yayi haka, Allah subhanahu wataala ya rufe da ayar da cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kada mu yadda mu karya dokokinsa, kada mu yadda mu fada cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, mu san cewa lalle Allah subhanahu wata'ala mai gaggawar hisabi ne, mai gaggawar hisabi ne ga bayi, ba abin da kuma yake gagarar Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ce: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat."
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب هن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Subhanahu wata'ala a nan kuma aka ambaci wani hukunci cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau mun halatta muku abin da yake halal, ai ubiha lakum mustalazzatin, mun halatta muku abin da suke masu daɗi, min az-zaba'ih, na yanka, wa gairi da waninta, da wani abun da ake yankawa kenan, da sauran abinci wanda aka san cewa halal ne. Wa da'amal ladina utul kitaba hillul lakum, kuma abincin waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, halal ne gare ku. Wannan shine, wannan yana nuna sauƙin shari'a ta musulunci. Ai aka duba mafi yawan abin da muke amfani da su na kamfuna da sauransu, ba mu muke sarrafa shi ba, ba mu muke sarrafa shi ba. Wasu kamfunan ba namu ba ne, ba na musulmi ba ne, nasu ne su Yahudawa da Nasara, kuma suke sarrafa abu su kawo muna daga ƙasa zuwa wata ƙasa. To shine Allah subhanahu wataala ce an halatta muku cin abin da yake, an halatta muku cin abincin ahlul kitab. Wa da'amul ladzina utul kitaba hillal lakum, abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku. Ai zaba'ihul yahud, abin da su Yahudawa suka yanka, wa Nasara, da kuma abin da Nasara suka yanka, halalun lakum, halal ne gare ku, halal ne gare ku. Wa da'amuhum wa da'amukum hillul lahum, su ma abincinku halal ne gare su. Ai zaba'ihukum, yanke yanken da kuka yi, halalun lahum, halal ne gare su. Fala kharaja, babu laifi, an tuɗimuhum, su su ci shi, babu laifi an tuɗimuhum, su ci shi, wa tabi'uhu lahum, kuma ku sai suwa musu shi wannan abun. Wal muhsanati minal mu'minat, da kuma katangaggu daga cikin mata. Ya zo a cikin hadisi, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce ana kawo mana yanke-yanke daga ƙauyuka, dabbobi, to ba mu san waɗanda suka yanka su ba. Ya waɗannan dabbobin da ake kawo mana yankakki daga ƙauyuka, daga wasu wurare, a kawo abu yankakke, ya yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da su ba su ambaci sunan Allah ba, in za ku ci ku ambaci sunan Allah, in ku za ku ci ku ambaci sunan Allah subhanahu wataala. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wal muhsanati minal mu'minat, an halatta muku ku aure mata masu kamun kai daga cikin muminai, ku aure mata masu kamun kai daga cikin muminai. Ay wa ubiha lakum ayyuhal mu'minuna, an halatta muku ya ku muminai, zawajil hara'ir, auren mata waɗanda suke ɗiya, waɗanda ba bayi ba, al'ifati min almu'minati, waɗanda suke masu kamun kai daga cikin muminai. Wal muhsanatu min allazina utul kitaba, kuma an halatta muku ku auri masu kamun kai daga cikin waɗanda aka ba su littafi, min qablikum, kahinku. Ai wa zawajul hara'iru, auren waɗanda suke ƴaƴa, min alkitabiyati, daga cikin masu littafi, ahlul kitabi, yahudiyatin, wadda take ba Yahuda ce, au nasaraniyatin, ko da take ba Nasara, an halatta muku ku yi.
Wa hadha ra'ayi jamhur, wannan shine ra'ayin jamhurin malamai. Wa qala al-Adda'u, Adda'u ya ce qad akasara Allahu al-muslimatin, to ai a yanzu Allah subhanahu wataala ya yawaita musulmai mata. Wa innama rahasun lahum yawma izin, cewa an dai yi rangwame gare su. Kenan inda ma haka rambani zai kai ka gaje ka auro ba Yahuda ko ka auro ba Nasariya, to shari'a musulunci ta halatta. Amma malamai sun faɗi sharaɗi, suka ce in za a yi auren, to za a yi aure ne wanda yake ya cika sharuɗa na musulunci, za a yi siga kamar yadda Abubakar Aljazairi ya kawo ƙarƙashin wannan aya, ko kuma a cikin dai tafsirin Aisar Tafasir, saboda tafsirin ya ƙunshi maganganu na malamai biyu, akwai shi tafsirin nashi, akwai kuma ta'aliƙin da malamin yayi. To yanzu da na zo zan bijiro da magana, sai ni rayuwata ta kasu biyu: magana ce ta shi malam ko kuma ta wancan ce wanda yi Naharul Hayr ga shi tafsirin din. An dai faɗa cikin tafsirin cewa sai auren ya kasance an yi shi akan sharaɗi kamar yadda ake ƙulla aure na musulunci, ya zamo ga siga, ga waliye ta ɓangaren ta, ga wakili na naka ɓangare, an ambaci sadaki, an yi komi. Kenan ko da za ka aurenta, ba za ka aure ta ba da sharaɗin za a je coci, fasto ga ka ka zamna a coci, ga ka ga ita, a ɗaura muku aure a coci. Ba haka ba ne, ba za a yi haka nan ba. In aka yi wannan auren, shi ma bai yi ba. Kenan sai ya cika sharaɗi irin yadda ake aure na musulunci. Wannan dai kuma mene ya halatta, to ba wanda ya isa ya haramta shi. Allah subhanahu wataala ce an halatta ku aure waɗanda suke ‘ya'ya ne daga cikin Yahudawa da Nasara masu littafi. Allah subhanahu wataala ce idza ataytumuhunna ujurahunna, in sadakin su tsakanin haka matan masu imani da ma waɗannan auren ba za a yi shi ba ko da ahalar kitabi ce, sai an ba da sadaki. In ma musulma ce, ba za a yi aure ba sai da sadaki, sai da sadaki. Allah subhanahu wataala ce muhsinina musahina, su matan da aka ce ku aura, ko da musulma ce ko da ahalar kitabi ce, wadda take mai kamun kai, gairu musafihina, ba wadda take mazinaciya ba. Ai halu kaunuhum, halin kasancewarsu a ifa'i, masu kamewa ne, bin nikahin, da aure, gairu mujahiri na bin zina, ba masu bayyana zina ba. Kun ga addinin musulunci yana tsoratarwa, yana jan kunne, yana hani dangance da abin da ya shafi zina, saboda mace ma in ta zama mazinaciya ce, ba a yadda mutum ya aure ta ba. Aka ce banda waɗanda suke mazinata masu bayyana zina, wala muttakhidhi akhdan, ba ko masu riƙon abokan zina ba. Ta riƙe farka wanda yake yana zina da ita, ta koma kamar tunkiya ko akuya, ba tare da sadaki ba, ba tare da yadda ma'aihin ne ba, ba tare da sigogi ba, ba tare da shaida ba, kawai ya kama ta ya kama lalata da ita don ba ta da hankali. Irin wannan ba. Ai gaira muttakhidina ashiqatin, ba masu riƙon shaƙiƙai ba, wasadiqatin, ba masu riƙon abokai ba, tazanuna bihin da sirran, suna masu zina da su a asirce. Ba irin waɗannan ba. Irin waɗannan kenan ba za a aure su ba, ba za a aure su ba. Allah subhanahu wataala ce in za ku yi aure, ku aure waɗanda suke masu kamun kai, ba mazinata ba. Ƙala Ɗabari, Ɗabari ya ce alma'ana, ma'ana a nan, wala munfaridan bil bagiyatin qad hadanaha wa hadanatahu, ba yau mai kaɗaita da karuwa ba wadda take mazinaciya, wanda shi ya aminta da ita, Ya dawo ya zamna da ita, ita ma ta aminta da shi, sun zama suna zaman dadiro, ba ire-irensu ba. Wattakhadha hali nafsihi, ya riƙe ta ga kanshi, sadiqatan, wata abukiya tashi, ya fajiru biha, yana fajirci da ita, yana zina da ita. To kai mai mutunci, in ka tashi aure, ba a yadda ka ɗauko irinta ba. Saboda mi? Saboda zuriyarka su zama a cikin inci, saboda 'ya'yanka su zamo a cikin inci, ba a ce ku da uwarku take tsohuwar karuwa ba. Kamar yadda wani lattizo ya tara ɗiyan shi, ya ce, "Na yi muku gata kafin a aihe ku." Ya ce, "Na yi muku gata kamin a aihe ku." Sai suka ce, "Wace irin gata ce ka yi mana kafin a aihe mu?" Ya ce, "Da na tashi aure, ban nemo muku uwar da ake zagin ku ba a kanta, ban nemo muku uwar da ake zagin ku ba a kanta ake zagin ku. Ke nemo wadda ake zagin ku ba a ce ku ta ɗiyan tsohuwar banza, ko ku tafi ɗiyan malalaciya, ko ku tafi ɗiyan tsohuwar karuwa. Ban nemo muku irinta ba. Ni nemo muku uwa wadda take ta gari." Wanda kuma shine malaman tarbiyya suka yi magana cewa tarbiyya ana fara ginin ta ne tun daga matakin farko, yadda ke za ki nemi miji na gari, yadda kai ma za ka je ka nemi mata ta gari. Ai ya tabbata a lokacin Umar, yadda Allah ta tabbata a gare sa, wani laccizo ya kawo ƙarar ɗanɗan shi, ya ce ɗanɗan nan bai min biyayya, ɗanɗan nan bai jin magana ta, ɗanɗan nan kaza kaza yake yi. Sai Umar ya ce a kiran yaron. Aka kiran yaro. Umar ya zamanar da shi, ya ce, "Kai, babanka ya ce ba kai mai biyayya, ba kai mai abin da duk ya kamata." Sai ya ce, "To ya amirul mu'minin, za a bani dama ni ma in yi magana?" Aka ce an baka dama. Ya ce, "To shi wannan uba nawa, lokacin da ya tashi aure bai nemo min uwa ta gari ba, sai ya je ɗauko shara, ya ɗauko watsatsiya, ya ɗauko majusiya wadda take mai bautar wuta, ya zo ya aure ta. Kuma da ya tashi sa min suna, bai sa min suna na gari ba, bai sa min sunan ƙwarai ba." Sai Umar ya ce, "A kamu wannan yaron shi saba ma, kai ka saba mishi." Saboda mi? An bar mataki. Speaker can tamu sai an taɓa ta ta bayan nan mai waɗanda speakokin da suke. Saboda ya ce kamin ya saba ma, kai ka saba mashi. Kenan kaga nan Allah subhanahu wataala ce waɗanda za a auren ba waɗanda suke masu riƙon abokan zina ba, ba masu riƙon abokai na zina ba. Kenan musulunci ya hana mutum ya je ya aure mazinaciya wadda take ta shahara da zina ɗin, sai dai wadda take ta ƴar uwarta, ƴar uwar shi, ƴar uwar, sai wanda yake ɗan uwanta, ko sai wanda yake ɗan uwanta. Aka ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrik wa hurima zalika alal mu'minin. Can cikin Bakara aka ce shi mazinaci in ya tashi aure, duk taka tsantsan ɗin da zai yi, duk kakkau kakkau ɗin da zai yi, sai ya ɗauko mazinaciya ƴar uwar shi, aw mushrika, ko kuma mushrika wadda take mai tsafi. Allah subhanahu wataala ce wa hurima zalika alal mu'minin, an haramta yin haka ga waɗanda suke masu imani. Mai imani an haramta mishi ya ɗauki mazinaciya ko mushrika wadda take mai tsafi. Kana da imaninka, kana musulmi, duk yawan matan da akwai, sai ka tashi kai ka ɗauko da take mushrika ko da take mai tsafi. Wannan shirka ba sai an ce wajen gumaka ba an yi musu sujuda. A'a, zuwa wajajen bokaye shirka ne, zuwa wajajen matsafa shirka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ata kahinan aw arrafan fa sadaqahu bima yaqulu faqad kaffara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk ko wajen wani dan diba ya yarda da abin da ya faɗa mishi, to ya kafirce mu abin da aka saukar mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce mu Qur'ani, ya zama ba musulmi ba.
A wani hadisi aka ce idan mutum ya je wajen boka ko ɗan tsibbo, sai ya yi kwana, in bai gasganta shi ba, sai ya kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓi sallah ce ba. Kuma in ya ƙi sallar kuma dole shi sallar, saboda tana saman wayan shi, amma zai yin ta ne, amma ba shi da ladar sallar. Da zai mutu cikin waɗannan kwanaki 40, ya yi hasara, ya yi hasara, ya mutu mara addini, saboda sallar da yake ba karɓaɓɓiya ba ce. To Allah subhanahu wataala ce in za a auren waɗanda suke katangaggu, wala muttakhidhi al-ahdan, ba masu riƙon abokan zina ba. Allah subhanahu wataala ce wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kafirce ma imani. Anan malamai suka ce wa man yakfur bil islam, duk wanda ya kafirce ma musulunci. Nan imani da aka kawo ana maganar musulunci. Duk wanda ya kafirce ma wannan abin da ya kafirce ma musulunci, ya yi ridda, ya bar musulunci, ya hita daga cikin musulunci, faqad habidat a'maluhu, faqad habidat amaluhu, aikinsa ya lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira yana cikin tababbu, yana cikin tababbu wanda zai yi hasara. Aiwa man yartadid an dinin, duk wanda ya ridda daga addini, wa yakfur bi shara'ihi, ya kafirce ma shara'i'il, wa yakfur bi shara'i'il imani, ya kafirce ma shari'o'i na imani, faqad badalat amaluhu, aikinsa ya lalace. Wa huwa min al halikin, shi yana daga cikin halakakku, yana daga cikin halakakku wanda zai halaka. Summa amara ta'ala bi isbagil wudu'i inda salah, sannan Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana na a kyautata arwalla lokacin da za a yi sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا وامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Sannan aka yi magana akan abin da ya shafi arwalla. Wannan aya ta ambaci farillan arwalla, farillan arwalla guda biyar. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka nufaci yin sallah, ai idza aradattumul qiyama ila salati, idan kuka nufaci tsayuwa zuwa ga sallah, wa antum muhdathuna, ko kun yi hadasi, to fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum, kuma ku wanke hannuwanku, ila almarafiqi, zuwa ga mirafiqi, shine gwiwa hannu. Malamai suka ce wannan aya ba ita ce farko na yin umarni da yin arwalla ba, saboda ai sallah ba a yin ta sai da arwalla. Kuma ita suratul ma'ida, kamar yadda aka ambata, tana daga cikin surori na ƙarshe ga sabka, tana daga cikin surori na ƙarshe ga sabka. An sake sabkar da wannan hukunci ne na yin arwalla Don ya zama hukunci ne tabbata a cikin littafin Allah, ya zama kuma abin da za a dinga karantawa a samu lada gare shi. Amma ba shine wannan aya ba ita ce ta fara cewa a yi arwalla ba, amma an saukar da wannan hukunci ne don ya zama tabbaci a cikin littafin Allah, kuma ya zama abin da bayi suke karantawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan za ku tsayi zuwa ga sallah, ai idza aradatum qiyama, idan kuka nufaci tsayuwa, ila salati, zuwa ga sallah, wa antum muhdathuna, ko kun yi hadasi, faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum, da kuma hannayenku, ila almarafiq, zuwa ga idanun, zuwa ga gwiwa hannu. Na an faɗi abubuwa guda biyar. Idza din da aka ce wannan niyya, malam ya ce kamar yadda Nasiru Sa'adi ya ambata a cikin tafsirinsa Taysirul Karimur Rahman min tafsir Kalamin Mannan, ya ce idza din da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salat, ta an kawo niyya kenan, idan kuka nufaci tsayuwa zuwa ga sallah, fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, an samu biyu daga cikin farillai, wa aydiyakum, da kuma hannayenku, ila almirafiqi, zuwa ga gwiwa hannu. Kenan an samu farilla, farilla, farilla uku. Ai ga abin nan, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, wa arjulakum ila alka'baini, da kuma kafafunku zuwa ga idon sawu. Kenan farillan alwala sun cika, saura mi? Saura gaggautawa da cuɗayawa, ko abinda malaman fiqh suka ƙara. Kenan daga cikin farillan alwala ga biyar an samu, saura gaggautawa da cuccuɗawa. Bayan an zuba ruwa, in aka fara ita shi gaggautawa ɗin, ba wai a yi batsal-batsal a ƙare ba, a'a, in aka fara ba a yankewa sai an kammala. Mutum yana wanke gaɓoɓin alwala ɗaya bayan ɗaya, kamar da hadisin Usman bin Auf, a wata rana sai ya a gaban sahabbai sai ce, in gwada muku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin arwalla. Sai ya ce a kame abin arwalla. Aka kawo masa abin arwalla, ya fara wanke hannuwansa so uku, wanda fara wanke hannuwa so uku zuwa ga kui'i wannan mustahabbi ne, ko kuma yana daga cikin sunnoni. Ya fara wankewa, ya wanke so uku. Bayan ya wanke so uku, ya yi dai arwalla ko ina ya wanke uku uku, banda shafan kai, ya yi ta jerance kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su yadda ake arwalla, kamar yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla. Ya ce bayan ya kai ƙarshe, ya ce, na rantsi da wanda rayuwa ta take ga hannunsa, haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla kwatancin wannan arwalla da na kwatanta muku. Ai imsahu ru'usakum, ku shafi kawunan ku, wa gasalu arjulakum, kuma ku wanke kafafunku, ilal ka'abaini, zuwa ga gwiwar sawu, ai idon sawu, ai ma'ahuma, ku hada da su ku wanke. Da haka wankin, idan aka zo wankin ƙababu, ana son sai an hada da waɗannan idon sawu ɗin. Sannan ɓangaren wankin hannu, in aka wanko sai an wanke zuwa ga gwiwa hannu, sai an sa gwiwa hannu ciki. Sannan kuma idan mutum ya zo wajen wanki ɗin, bai lura da cewa ai ya fara wanke hannun shi zuwa ga kui'i, zuwa ga tsintsiyar hannu, wancan wankin da aka yi, to wankin da za a koma yi lokacin da za a aka wanke huska, wancan wankin da aka yi kamin a fara arwalla, mu yi ɗaiɗaiɗai ko wankin da aka yi kamin a fara arwalla, wanki uku da aka yi ma hannuwa, wannan wanki bai ɗauke cewa in aka zo lokacin da za a yi wankin hannu bayan an wanke huska, to sai an sake wanke wanga wurin fa da aka wanke, sai an gama da shi, sai an gama da shi an wanke. Kuma ya an ka wanke, sai an sa gwiwa hannu cikin wanki, sai an sa gwiwa hannu cikin wankin. Su ma aka zo wankin ƙafa, sai an wanke har idanun sama ga idon sawu. Allah subhanahu wataala ce kuma ku shafi kawunanku, wamsahu Ru'usikum, ku shafi kawunanku. Kai shafa ake yi, kuma shafa ana farawa daga magabacin kai a shafa zuwa ga ƙeya a sake dawowa. Wa arjulakum ila alka'bayn, da kuma ku wanke ƙafafuwanku zuwa ga idanun sawu. Ai imsahu ru'usakum, ku shafi kawunanku. Wa ghasalu arjulakum, ku wanke ƙafafuwanku, ila alka'bayn, zuwa ga idon sau, ai ma'ahuma, gaba ɗaya. Qala Zamakhshari, Zamakhshari ya ce wal fa'idatul maji'u bil gaya, fa'idar da aka zo da gaya aka ce ilal ka'abaini, liddafa izzan, dan tun kuɗe zato, man yahsabaha mamsuhatin, na wanda yake zaton cewa ai ita kafa shafanta ake yi, ga wanda yake zaton cewa ita kafa shafanta ake yi. La'anna al-masa lan tudrabu lahu al-gaya, cewa shi shafa ba a buga masa gaya a ce ila kaza fi shari'atin, a cikin shari'a. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga dogadogan da ba a wanke su ba, azaba ta tabbata ga dogadogan da ba a wanke su ba a wajen arwalla. Idan aka zo wankin kafa, a tsaya a kyautata wankin kafa ɗin nan, a cuɗanya, kada a bar wata lum'a. Ya ce wa hadal hadis, wannan hadisi ɗin, raddun alal imamiyya, raddi ne akan 'yan Shi'a imamiyya. Wannan hadisi ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wailul lil aqabi minan nar. To wannan hadisi raddi ne ga 'yan Shi'a imamiyya, allazina yaquluna, waɗanda suke cewa bi rajulaini, cewa su kafafuwa biyu farduhuma almasahu, abin da farilla su shafa. Su 'yan Shi'a in suka zo wankin, in suka zo ɓangaren ƙafa, shafa suke yi. In suka yi shafa shikenan sun yi abin da a farilla. Ko da suna tare da mutane a inda ba aƙida su suke yi ba, za ka ga sun yi, sun fara shafa, za su sa hannu su shafa ƙafa, sun ɗauki abin da yake farilla. Wancan wankin da za su yi taƙiyya ce, taƙiyya ce, don ku yadda da cewa sun yi arwalla kamar da kun ka saba arwalla, amma a aƙidarsu wannan shafan da suka yi sun ɗauki abin da yake farilla. Wannan wankin da za su yi, za su wanke ne saboda mi? Saboda taƙiyya. To shine mala ya ce shi Az-Zamakhshari yake cewa wannan hadisi raddi ne ga 'yan Shi'a imamiyya waɗanda suka ɗauki cewa ita ƙafa shafanta ake yi. Fardahuma almasau, suka ce farilla ƙafa shafa, la gusulan, ba wai wankewa ba. Wal ayatu sarihatun li'annahu ja'at bin nasabi. Wannan aya ƙarara ta zo da nasaba da aka ce wa arjulakum. Su akwai ƙira'ar da suke yi, akwai ƙira'ar da suka dogara gare ta, in suka zo lamun ɗin za a yi masa kisra a cewa arjulakum, da ƙafafuwanku kenan, da shafa. Malamai suka ce wannan ƙira'a ko da akwai ta, tana magana akan shafan huffi, tana magana akan shafan huffi. Kenan in za a haɗa ƙira'o'in gaba ɗaya, sai a ce wannan ƙira'a ɗin ta faɗi hukuncin wanke ƙafa, waccan ƙira'a ɗin ita kuma ta faɗi hukuncin shafa ga huffi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya in zai yasa huffi bayan ya arwala zai yi shafa akan shi. Fa hiya ma'dufatun alal maghsul, ita wannan an yi adafinta ne akan wankewa. Waje abil masai bainal maghsulatin, sai ta zo tsakanin, ta zo da aka zo da shafa, waje abi masahin bainal maghsulatin, aka zo da abin da ake shafa tsakanin abin da aka wanke, da aka ce kai ai can da aka zadango aka ce fagasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almirafiq, sai aka ce wamsahu bi ru'usikum. To wamsahu din da aka ce ya zo tsakanin abin da ake wankewa ne, ba wai adafi ba ne na shi wanke kafafu, ba adafi ba ne akan shafan kai, ba adafi ba ne. A'a, yana nuna wannan ya zo tsakanin abin da aka umarci a wanke ne.
Ya zo tsakanin abin da aka ce a wanke. Bainal magsulati li fa'idati tartib, ay la'annaha ja'at bin nasabi, saboda ya zo da nasaba. Wa arjulakum hiya fahiya madubatun alal maghsul, cewa wannan an yi adafin sa ne akan wankewa, akan wancan wankewa din. Waje abil masih bainal maghsulatin li fa'idati tartib, ya zo ne wannan shi abin da ake shafa kai saboda fa'ida ta jeranta zance, ta jeranta zance. Wa in kuntum junuban fatahharu, in kuka kasance kuna masu janaba, sai ya ce ku yi tsarki, ku yi wanka na shari'a. Kina wanda ya zo akan fa'idar cewa a wanke, ba wai ya zo da tartibi na a wanke, ba wai na a yi shafa ba. Imam al-Qahtani a cikin nuniyarsa ya ambaci su sai mun kai ƙarshen ta. Bari mu ba da lafuzan ta gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce, wa in kuntum junuban haru, in kun kasance kuna masu janaba to ku yi tsarki. Wa in kuntum marda, in kun kasance kuna masu rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-ga'id, ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga wajen kashi, ya zo daga ga'idi, aw lamastumun nisa, ko kuma kuka shafi mata, shine kuka yi jima'i da su, walam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, wa tayammamu sa'idan ba, ku yi taimama ga bagire wanda yake mai tsarki. In za a zo za a buga hannu a yi taimama, za a buga hannu a yi taimama ne ga bagire wanda yake mai tsarki. Famsahu bi wujuhikum, ku shafi huskokinku, wa aydiyakum, da kuma hannayenku, minhu, daga wannan bugun da kuka yi. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min kharaj, Allah subhanahu wataala bai nihin ya saka muku kunci a cikin addinin ku. Walakin yuridu li yudahhirakum, sai dai walakin yuridu li yudahhirakum, sai dai Allah subhanahu wataala yana nufin ya tsarkake ku ne, wal yutimma ni'matahu alaykum, kuma ya cika ni'imarsa gare ku, la'allakum tashkurun, la'alla ko cewa za ku gode ma wannan ni'ima ta Allah subhanahu wataala. Daidai nan za mu tsayawa, idan mun ka zo za mu sake maimaita ayar banda gobe, saboda a sake ƙara bayani dangance da abin da yake cikin ta, saboda aka karanta kawai haka zuluru aka wuce, to akwai abubuwan da ba za a samu fa'idodi gare su ba. Nasiru Sa'adi ƙarƙashin wannan aya da ya zo ya fara hidda hukunce-hukunce, sai da hikimomi hukunce, sai da ya magana, ya kawo maganganu, ya yi magana har 50 a ciki, ya hikimomi har guda 50 wanda shari'a musulunci ta ƙumsa ƙarƙashin wannan aya ɗin ta ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila sala. A cikin tafsirinsa ya fara ya ce na ɗaya ya faɗi, na biyu ya faɗi, na uku ya faɗi, har na 49 ya faɗi, yayi na 50. Kaga kenan bai kamata a ce an yi mata zurururu an wuce ba. Yana da kyau a ɗan faɗi abin da daidai gwargwadon fahimta ko da matsayinmu na almajirai, amma dai ya kamata mu ɗan ƙara wani abu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayyar lada, abin da kuskure ya abku, Allah subhanahu wataala ya yafe muna wannan kuskuren, ya shafe kuskuren daga cikin zakatan al'umman musulmi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafirci da kafirai, ya taimake bayansa masu taimako addininsa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Mazanmu da matan muna da buƙatoci daban-daban, ya Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Abinda muke jin tsoro na sharri, ya Allah ka kare. Abinda muka roƙi alkhairi, ya Allah ka ba mu. Wanda ba mu roƙi ka mana alkhairi, ya Allah ka ba mu shi. Abinda muka nemi ka tsare, ya Allah ka kare mu daga gare shi. Wanda ba mu neme ka tsare ba na sharri, ya Allah ka kare mu daga gare shi. Marasa lafiyar musulmi da waɗanda suke kwance a cikin gidaje, da waɗanda suke kwance a asibitoci, da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya, ya Allah ka ba su lafiya.
Mu da muke da lafiya, Allah ka ba mu iko mu yi aiki da lafiyar da ka ba mu a wajen yardarka. Marigayen musulmi waɗanda suka rasu tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa yau, ya Allah ka gafarta musu, ka kai haske a cikin kabarinsu. Mu da muke raye, ya Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Idan mutuwar mu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. 'Yan kasuwa daga cikin mu, ya Allah ka ƙara ma jarinsu albarka. Ya Allah ka ƙara ma kasuwancinsu albarka. Ya Allah ka kare su ga duk abin da zai zama hasara a cikin kasuwancinsu. Ya Allah ka kare su ga duk abin da zai zama tawayar arziki a cikin kasuwancinsu. Waɗanda ba su da kasuwancin su ma suna neman abin da za su yi, ya Allah subhanahu wataala ya kore musu abin da za su yi kasuwanci. Allah ka kore mu kowa hanyar neman halalinsa. Ya Allah ka sauƙaƙe mu kowa neman hanyar halalinsa. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, 'ya'yan da kake ba mu ka sa su zama natsuwar ido gare mu. Ya Allah, kada ka sa su zama fitina gare mu. Ya Allah, tashe-tashen hankulan da suke damuwar waɗannan ƙasashen namu, Najeriya da Nijar da sauran ƙasashe, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali ga waɗannan ƙasashen. Ya Allah ka kauda mana waɗannan masibun. Ya Allah ka kauda mana waɗannan tashin hankali. Ya Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya. Ya Allah, wannan tashe-tashen hankula in matsayin fitina ne shi gare mu, ya Allah muna tuba gare ka, ka ɗauke mana waɗannan fitintunan. Ya Allah, in yana matsayin jaraba gare mu, ya Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Ya Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.